Sa'annan a Sura 1 aya ta 12 na Yohanan kuwa ya ce dukan iyakar waɗanda suka karɓe shi, wato masu ba da gaskiya ga sunansa, cewa ga waɗannan ya ba su iko su zamo ‘'ya'yan Allah. So gaskantawa akan wannan shine babban ban gaskiyarmu. Abinda yau nake ɗauke da shi da safe shine yanzu wannan ban gaskiyar nan namu da muke da shi, kada mu bari ya kasance tare da mu hakan nan kawai, a'a. Amma akwai buƙata mu raba tare da wasu domin su san me muke ciki. Sukan ce muna da alloli guda uku, mun ce a'a, babu Allah guda uku, Allah guda ɗaya ne. Amma yana da yanayi da ya bayyana kansa zuwa ga bil'adama a fannoni daban-daban, kuma duka waɗannan matakan mun ga allantakan Allah a ciki. In ba haka ba, akwai wasu tsakaninmu waɗanda in aka sa ka a kwana aka maka wasu tambayoyi, wani lokaci wani ba zai iya ba da bayani ba. Gama marubucin Bitrus ya ce, bari a kulla yaumi ka zamo a shirye ka ba da ansoshi bisa dalili na ban gaskiya da kake da shi. So idan kana da ban gaskiya ma ban gaskiyan nan naka ba za ka iya ƙare shi a yanayin da ya kamata ka ƙare shi ba, yana nufin cewa kai ma baka sani ba sosai, ka ƙasa. Akwai buƙata mu san shi da zurfi kamar haka. So ban gaskiyan nan namu yana buƙata mu raba shi tare da wasu.